Ni ma wani ya taɓa kira na, akara makalla, na ce na'am. Ni ɗan sanda ne babba, na yi ritaya. To shugaban 'yan sandan babbanmu shine da aka tashi sai aka yi masa wato motoci, aka bashi motoci a matsayin wato aje a sai da su, irin wannan gwamnati ta gama aiki ɗin nan da su. Auction, eh, to sai aka yi wannan. To shine ya bani Hilux, ni a ciki aka bani Hilux. To sai na ga kai kuma kullum a cikin aikin da'awa kake da aikin Allah da sauransu. To shi yasa na gani bari in ba da wannan Hilux ɗin ta zama ita ce gudunmawa ta ga aikin Allah. Na ce to masha Allah, kai amma Allah saka ma da alheri. Ina jira in ji sako na biyu. Na ce Allah saka ma da alheri, ka kyauta, dama muna buƙatan Hilux da yawa na aikin Allah. To da haka mun gode. Sai ce to wani zai kira ka da wata waya, sai ku shirya yadda za a kawo mota. Na ce ba matsala, ya kira ni. Can ko sai ga wani ya kira ni, kun yi magana da oga? Na ce eh, mun yi magana da oga. To dama motar tana Lagos. Na ce na'am. To yanzu zan je Lagos za a ɗauko ta. Na ce to Allah ya kiyaye hanya. Na ce Allah ya kiyaye hanya. Sai ya sake bugo min can, sai ya sake bugo min. Eh to dama ina tunanin saboda na lissafa da mai da juyan bakin mai da waye da waye da sauransu za a kashe 150,000. Na ce ba matsala, ka samu 150,000 ɗin ka zuba, in dai motar ta zo ƙofar gidana ba matsala, za a biya wannan. Da ka samu korance ne sai kai. Ice to ba komai, ba komai. Shikenan sai da aka kwana sai ya kira ni, malam gashi mun taso har mun zo Ibadan, to kuma taya mun yi abin nan, taya ta fashe guda biyu ma. Nace subhanallahi, taya biyu ta fashe? Yace nace to ba komai, yanzu ya za? Sai ce to ko a turo kuɗi ko da abin nan mu siya, ko da sakan hannu mu siya sai mu sako dan a samu a ƙaraso. Nace ba matsala, shi ma ka ɗora akan wancan lissafin. Sai ce mu ai shi ba da kuɗi. Nace to ni kuɗin gare ni, ni ma ba kuɗin gare ni ba. Yanzu ka cikin mutanenka ka ce wani ya ranta maka, wani ya ranta maka. In ko baka samu wanda zai ranta maka ba, to ka tsaya inda kake a motar, zan kirawo wani daga Lagos zai taho ya zo ya same ka. Wani ɗan agaji, na ce akwai wani ɗan agaji a Lagos, zan masa waya zai zo ya same ka, sai ku taho tare da shi. A ba komai, ba sai ya zo ba. Na ce to ba komai, ka taho a hankali. Haka muka yi ta yi, muka yi ta yi da muka yi ta yi, fahimci dai ba zan tura masa ko kwabo ba. Ƙarshe dai motar nan ba ta zo ba. To ban san ko cikin malamai an taɓa yi wani wannan ba. Ka gani, kana zaune kana karatun ma sai an wanke ka. Ko ka ga mutum mai son banza ne, ka ji ga mota ta samu ta wa'azi, daga nan zaka fara tura kuɗin mai, kuɗin kaza, kuɗin services, waye waye. To a wannan duk za a wanke ka, sai a ƙarshe ka ga ba mota, an kashe wayar kuma babu mai ita. Sosai wannan an taɓa yi wa, ina Gomben nan ma an taɓa yi wa wani. Aka kirawo shi a waya, aka ce aljanu ne, kuna da wasu duwatsu a nan baya ko? Eh, aka ce masa aljanu ne suka yi mutum aka zaɓe shi. Saboda haka za a masa kaza kaza. Ya firgice fa, ya tsorata sosai, ya razana. Na ce to, ya zo ya same ni hankalinsa a tashe. Na ce me faru? Ya ce aljanu suka kira. Na ce da MTN ko da Zain? In nuna min lamba. Na ce to ba komai, ba ni lamba ni in kira. Na kira lamba, ta yi ta rinya aka ki ɗauka. Sai na ce to inda ya sun kira ka ni ka haɗa ni da su, ka haɗa ni da su, in ji wani aljanin wane ne daga cikinsu. Wannan ita ma damfarar tana nan ana wa mutane.